رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, a wannan dare na Asabar, daren 10 ga watan Jumadal Ula, hijira 1447, wanda ya dace da daren 1 ga watan Nuwamba, Tishirin na biyu, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun Nailul Autar da kuma Kitabut Tauhid. A littafinmu na Annail ba mu gushe ba, muna cikin babu sunanil fitra, babin sunnonin ɗabi'a a musulunci. Mun karanci hadisin farko, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce: khamsun min alfitra. Akwai abubuwa guda biyar, ko abubuwa guda biyar suna daga cikin fitra. Al-istihdad, al-istihdad, amfani da aska ko aske gashin gaba, ɗaya kenan. Wal khitan, da kaciya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qawlu al-istihdad, fadarsa al-istihdad, huwa halqul anati, shine aske gashin gaba. Summiya istihdadan, an masa su istihdad listimalil hadida, saboda amfani da ake yi da ƙarfe domin kau da gashin. Alhadida wa hiya Musa, ita ce aska. Wa huwa sunnatun bil ittifaq, aske gashin gaba sunna ce bisa ittifaqin malaman musulunci. Kuma kau da gashin gaba yana kasancewa ne, shine ma'ana wa yakunu bil halqi, yana tabbata ta hanyar askewa, wal qassi, ko ta hanyar saisayewa, wan natfi, ko ta hanyar tsitsinkawa, wan nurati, ko ta hanyar sa masa chemical a share gashin bayan an sa masa chemical. Bayanin Imamu Shaukani kenan. Yanzu zai hikaito mana menene Imamun Nawawi yake cewa game da wannan. Qala Nawawi, Imam Sharafuddin abin da ya fi dacewa wurin kau da gashin gaba shine amfani da abin aski, maimakon a saisaye ko a tsitsinke ko a tuttuge kenan, ko a sa chemical a share gashi. Abin da Imamun Nawawi kenan ya ce.
A aske shi ya fi falala. Wal muradu bil ana, abinda ake nufi da ana, ash-sha'ru fawqa dhakarir rajul wa hawalai, gashin da ake samu a saman zakarin namiji ko a geffa biyu na zakarin namiji. Wa kadhalika ash-sha'ru alladhi hawla farjil mar'a, ko kuma gashin nan da ke gefen farjin mace. Wa nukila an Abil Abbas ibn Shuraih, an nakalto daga Abul Abbas ibn Shuraih, annahu ya ce abinda ake nufi da ana ash-sha'ru nabitu hawla halqati dubur, gashin da ke tsira a gefen duburar mutum. Haka aka nakalto daga Abul Abbas ibn Shuraih. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi yace, fa yahsulu min majmu'i hadha, idan aka haɗa duk wayannan maganganu za a kai ga cewa istihbabu halqi jami'i ma alal qubli wad duburi wa hawlahuma. Idan aka haɗa maganganun da aka maganar da aka faɗa da farko da kuma maganar Abul Abbas ibn Shuraih, kenan duka za a fahimci cewa za a fahimci mustahabbancin aske dukkan abin da yake kan gaba na gashi ko abin da yake kewayen dubura, abin da yake wurin dubura, wa haulahuma, da abin da yake gefen dubura da gaba. Intaha, ƙarshen maganar Annawawi kenan, in ji Shaukani. Wa aqul, Imamu Shaukani ya ce, to ni kuma ina cewa yanzu ga magana ta. Al-istihdadu, shi istihdadi, in kana fil lughati, in har ya zan a larabce, halqul anati shine aske gashin gaba, kama zakarahu Nawawi, kamar yadda Nawawi ya ambaci hakan, fala dalila ala sunniyati halqi sha'ri nabita hawla dubur. Kenan babu wani dalili akan sunnanta aske gashin da ya tsira a gefen dubura. Idan har ma'anar ana a lugance shine abin da Imamun Nawawi ya faɗa, to babu wani dalilin da ke nuna cewa sunna ce wani ya aske gashin duburarsa. Wa in kana lihtilaqu bil hadidi kama fil qamus, idan kuma ana na nufin idan kuma istidad ya zamanto ana nufin, idan istidad kenan, idan kuma istidad ya kasance al-ihtidaqu bil hadid, wato yin aski da ƙarfe ne, kama fil qamus, kamar yadda ya zo cikin dictionary qamus, to fala shakka annahu ammu min halqil ana. Idan al-istidad yana nufin amfani ne da aska ko amfani ne da ƙarfe, Idan yana nufin aske gaba ne, to dubura bai kamata ta shiga ba. In kuma yana nufin amfani da aska ne, to kenan annahu a'ammu min halqil ana. Amfani da aska babu shakka ma'anansa, faɗin ma'anansa ya zarce aske gashin gaba kawai, yana iya haɗawa da dubura ko ma wani dubura. Walakinahu waqa fi Muslimin, sai dai ya auku, ma'ana ya zo cikin Sahihu Muslim. Me ya zo? Ba Sahihu Muslim kawai ba, wa ghairi, da wani Sahihu Muslim. An yi amfani da lafazin, wato badal istihdad, an yi amfani da lafazi musanyar istihdadi. A nan kun ga mun karanta khamsun min alfitra, sai aka ce al-istihdad.
Idan aka ce istihdad kawai, wannan zai haɗa aske gashin gaba da aske ma gashin wani wuri daban, domin ana nufin amfani da aska. Al-istihdad, neman amfani da aska ko reza ko ne mai kama da wani. To amma ya zo cikin ruwayar Muslim da ma wani Muslim, maimakon a yi amfani da wannan lafazi na al-istihdad a cikin hadisin da aka yi magana aka ce ashrun min al-fitra, abubuwa 10 suna daga cikin fitira, maimakon a ce al-istihdad sai aka ce halqul ana, aske gashin gaba. Kenan muka lura da wannan ruwaya, kenan sai mu fassara al-istihdad din ma da menene? Aske gashin gaba kawai. Da babu wannan ruwaya ta halqul ana, al-istihdad yana iya haɗa aske gashin gaba da kuma gashin baya da ma wane ne. An fahimta? Abin da Imamu Shaukani yake so ya gaya mana kenan. To wannan ruwayar da ta zo cikin hadisin ashirin min alfitra, abubuwa 10 suna daga cikin fitra, sai aka ce halqul ana. To fa yakunu mubayyinan li itlaqi al-istihdad fi hadithi khamsun min alfitra. Zai zamanto hadisi ne mai ƙarin bayani kan ma'anar al-istihdad da ya zo cikin hadisin khamsun min alfitra. Sai aka ce al-istihdad. Nan da aka ce ashirin ko min alfitra, sai aka ce halqul ana. To kenan halqul ana nan yana fassara, yana ƙayyade wancan itlaqi na istihdad. Saboda haka istihdad da aka ce ɗin nan ana nufin halqul ana ne kawai. Yawo, wato ya ƙayyade wannan itlaqi. Fala yatimmu da'awa sunniyati halqi sha'ri dubura. A wannan lokaci ikirarin kasancewar aske gashin dubura sunna ne ba zai cika ba, don babu wani hujja kansa, domin ana shine gaban mutum ba bayansa ba. Aw istihbabihi, ba za mu ce ba zai zama sunna ba, haka ba zai zama to mustahabbi ba, illa bi dalilin, sai dai da wani dalili na waje in akwai shi. Kuma walam naqif, ba mu tsaya, ba mu tsayu ba, ba mu ga wani dalili ba da muka karanta wani hadisi da ya zo akan neman a aske gashin dubura. Saboda haka wanda suka son su sanya gashin dubura ba su da hujja kenan. Shine ma'ana walam naqif ala halqi sha'ri duburi min fi'lihi, daga aikin da annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, wala min fi'li ahadin min ashabi, ko daga aikin da wani daga cikin sahabbansa yayi. Abin da Imamu Shaukani da yake cewa a nan, aske gashin dubura ba a yi maganarsa ba, ko ba daidai ba ne a riskar da hukuncinsa zuwa ga hukuncin aske gashin gaba. Aske gashin gaba sunna ce, kaga dama ka ce mustahabbi, almuhim dai sunna ce da nassin Annabi sallallahu cewa suna daga cikin fitra, amma ba maganan gashin dubura. To sai lafazi na biyu, alkhitan, kaciya. Qauluhu wal khitan, faɗarsa da ya ce wal khitan, da kaciya. Shi alkhitan ko kaciya, ukhtilifa fi wujubihi, maluma sun yi saɓani game da kasancewansa wajibi ko rashin kasancewansa wajibi. Wa sayatil kalamu alaihi fil babi alladhi ba'da hadha. Amma da sannu magana akan kaciya da sabanin malamai game da matsayin kaciya zai zo a babi da ke bi yanzu bayan mun gama wannan babi. Wal khitan, shi abin da ake ce masa khitan ko kaciya, qat'u jami'il jilda, shine a yanke dukkan fatan nan allati tughatti alhashafa, fatan nan take rufe wato kan kaciya, a yanke fatar hatta yankashifa jami'ul hashafa, har dai kan kaciya ya zamanto babu wani fata a kansa, duk ya kwaranye. Wannan shine ma'anar kaciyan namiji.
Wa fil mar'a, kaciyar mace ko yana nufin qat'u adna juz'in min aljildati allati fi a'la alfarji, wato yanke fata mafi kusa, fatan nan da take saman farjin mace, shi ake kira kaciyar mace. Ba za a tsawaita kan maganar kaciya ba sai an zo, don yana da babinsa na musamman. Ƙauluhu, faɗarsa da ya ce wa ƙasu sharibi, da saisaye gashin baki, huwa sunnatun bil ittifaq. Saisaye gashin baki sunna ce bisa ittifaqin malamai. Wal qassu, shi mai saisaye gashin baki ɗin nan, mukhayyarun, an ba shi zaɓi, bayan an yatawalla zalika bi nafsihi, ko dai ya jibinci hakan da kansa, ya sai gashin bakinsa da kansa, aw yulihi ghayrahu, ko yuwallihi ghayrahu, ko ya jibintar da wani sai masa shi, lihusulul maqsudi, saboda samar da ko samuwar abin da ake buƙata. Samar da abin da ake buƙata shine sai gashin baki, ko mutum ya da kansa ko ya nemi wani ya masa, wannan duka yana da wannan dama. Bi khilafil ibti wal ana, sabanin kau da gashin hamata da kau da gashin gaba, wannan ba wani wanda zai maka, kai za ka yi da kanka. Wa sayati miqdaru ma yaqussu minhu, nan gaba bayani zai zo irin gwargwadon abin da ake so a saisayin, fi babi akzi sharib, a cikin babi na musamman da aka kulla a wannan littafi mai suna babin abin da za a cire na gashin baki. Muna sauran lokaci ko za mu ƙara? Ta bari mu ƙara. Ƙauluhu wa natful ibti, faɗarsa da ya ce da kuma tuttuge gashin hamata. Gashin hamata shi ma huwa sunnatun bil ittifaqi aidan. Tuttuge gashin hamata sunna ce bisa ittifaqin malamai. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wal aslu fihi an-natfu in qawiya alayhi. Asalin yadda yake ake ta'amulin sunnantar da gashin hamata shine tuttuge shi ake da hannu, in har mutum yana iya jurewa zafin tuttugewa. An fahimta? Asalin lamari tuttuge shi za a yi, kakkama kana tsintsinkawa da zafi dai in kana da iya juriya. In kuma kai rago ne, to bari mu ga akwai alternative. Shi ne aka ce wal afdalu, abin da ya fi kyau, fihi a cikinsa, annatfu, tuttugewa, in qawiya alaihi, in ya iya juriya akan haka. Kuma wa yasulu aidan bil halqi wan nura, wannan sunna ta kauda gashin hamata tana samuwa har yanzu ta hanyar yin amfani da aska ko reza, shine bil halqi, ta hanyar askewa, wan nura, ko shafa wani chemical da zai share gashin. Duka dai aka yi wannan babu laifi. Wa hukiya an Yunus ibn Abdul Ala, an hikaito magana daga Yunus bin Abdul Ala, kala ya ce dakhaltu ala Shafi'i, wata rana na zo gurin Imamu Shafi'i, wa indahu al-muzayyin yahliqu ibtahu, fa qala Shafi'i wa indahu al-muzayyin, mun zo wurin mu Shafi kuma sai muka tarar da Muzayyin a wurinsa. A lokacin shi Muzayyin ya haliƙo ibtahu, yana aske gashin hamatarsa. Faƙalar Shafi, sai Imamu Shafi'i ya ce da shi alimta anna sunnatan natfu, walakin ya ce alimtu, na'am. Faƙalar Shafi, Imamu Shafi'i ya ce alimtu anna sunnatan natfu walakin la aqwa alal waja'i. Na san abin da yake sunna shine a tuttuge gashin da hannu, Walakin la aqwa ala alwaji, sai dai ni ba zan iya jurewa zafin tuttuge gashin ba, shi yasa na ke askewa. To idan zai aske gashin hamatarsa ko zai kawar da shi ta hanyar chemical ko zai tuttuge, ya zai yi? Da mai zai fara? Yabda'u bil ibtil ayman, zai fara da hamatar dama. Li hadisi tayammuni, saboda hadisin nan da ke cewa annabi yana son fara abubuwansa ta hannun dama. Wa fihi, wato a cikin wannan hadisi na tayammun din ga nassi ya zo kamar haka: kana yujibuhu tayammunu. At-tayammunu, wato farawa da dama, yana ƙayatar da annabi fi tana'ulihi, a lokacin sanya takalminsa, wa tarajjulihi, ko tsefe gashinsa, wa duhurihi, ko harkar dahararsa, alwalarsa, wa fi sha'anihi kulli, a cikin dukkan ma al'amarinsa. Wa kadhalika yustahabbu an yabda fi qass ash-sharib bil janib al-ayman. Haka nan idan zai sai gashin baki ma mustahabbi ne ya fara da gefen dama. Li hadha al-hadith, saboda wannan hadisi. Haka Imamu Shafi'i, Imamu Shaukani ya ce. Qauluhu da ya ce taklimul asfar, wato yanke farata. Waqa fi riwayatil atiya, ya zo cikin ruwayar da za mu karanta mai zuwa nan gaba, fi sahihi Muslim, cikin sahihi Muslim, wa ghairihi, da wani sahihi Muslim, aka ce qasful asfar, sai farata. To shi dai yanke farata ko sai farata, wa huwa sunnatun bil ittifaqi aidan, shi ma sunna ce bisa ittifaqin malamai har yanzu. Wa taqlim, lafazin nan na taqlim an gina shi ne ala wazni taf'il, shine mana wa taqlimu taf'ilun min alqalmi. Taf'il fi'ili ne da aka gina shi akan wato ginin taf'il daga lafazin qalmu. Qalmu shine alqat'u, yankewa. Aka ce taklimul asfar ana nufin qat'ul asfar. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce wa yustahabbu an yabda bil yadaini, in ya zo yanke farshe yana da kyau ya fara da farshen hannaye, farshen hannu, qabla rijlaini, kafin farshen kafafuwa. Fayabda'u bi musabbahati yadihi al-yumna, in ya zo yanke farshe ya fara da manuniyar hannun yatsarsa ta dama, ba babbar yatsa ba, manuniyar yatsarsa ta dama. In ya gama, summal wusta, sai kuma babbar yatsa ta tsakiya. Summal binsir, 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 sai kuma yatsa take biye da yatsar tsakiya, binsir. Summal khinsar, sai kuma ƙaramar yatsa a hannun dama kenan. Summal ibham, sai kuma ya sake dawowa kan babbar yatsa na hannun dama. Kun fahimta? Idan ya gama da yatsun dama, summa ya'udu ila al-yusra, daga nan sai ya dawo hannun hagu. Fa yabda'u bi khinsariha, sai ya fara da karamar yatsar hannun hagu, karamar yatsa na hannun hagu, tunda a hannun hagu babu mai yatsar tasbihi manuniya. An fahimta? Ma'ana babu yatsar da ake tasbihi da ita. A hannun dama, saboda tasbihi da ake da manuniya, shi yasa aka ta samu kimar a fara da ita. Na'am. Summa yaudu ila yusra, ko fa yabda'u bi khinsariha summa bi binsariha, sannan sai na biye da karamar yatsar, ila akhiri, daga nan sai yatsar tsakiya, sai yatsa ta manuniya, sai babbar yatsa. Daga nan kuma sai ya koma kafar dama.
Summa ya'udu ila rijl, daga nan sai ya koma al-yumna, sai ya koma kafar dama. In ya zo fara yanke farshen, fa yabda'u, sai ya fara bi khinsariha, da karamar yatsar kafan dama. Wa yaktimu bi khinsari al-yusra. In ya fara da karamar yatsar kafar dama, karamar yatsa ta biye da ita ta tsakiya, ta kusa da babbar yatsa, ta babbar yatsa. Wadi? Daga nan kuma sai ya fara da babbar yatsar hannun kafar hagu, sai da mabiye da babbar yatsa, sai ta tsakiya, wacce take bin tsakiya, sai da karamar yatsa. An gane? To, wannan haka Imamu Nawawi ya faɗa, ban san hujjarsa ba da wannan takidi. A kun ga abun akwai takidi ko? A yatsa za a fara da musabbiha, hannun dama kenan. Ana gama hannun dama, hagu ba wai da musabbihan za a fara ba, sai a fara da karamar yatsa, don abun ya zama kon gaba kon baya. In an gama, a fara da kafan hagu, kafan dama da karamar yatsa. Amma an gama kafan dama, lokacin kafan hagu kuma da babbar yatsa za a fara da ya ƙarshe. To, ban san dai wani hadisi akan wannan ba, ta yiwu za mu samu nan gaba. To, ina ganin ne wurin kwana ko? Na'am.